Barka da zuwa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma daga fadar gwamnatin jihar Kano, inda ta kori maganganu da ake haɗawa domin ɓata gwamnatinta, inda dubban mutane 'yan Kwankwasiya suka fito suka rinka mai da martani, har abin yake nema ya zama saɓani tsakanin Malam Ibrahim Daurawa da kuma gwamnatin jihar Kano, wato Abba Gida Gida. Tuntuni dai inda Sheikh Malam Aminu Daurawa ya bayyana ficewarsa daga mukaminsa, ya sanar da ritayarsa daga kan kujerar Hizba, shikenan rikici ya soma, domin ganin yadda mutane suke ta mayar da martani, suna ganin cewa ba a yi wa malam adalci ba. Daga ɓangaren na Kwankwasiya kuma tuni mutane suke gani wannan hukunci da aka yi ko kuma magana da mai girma gwamna ya yi akan Hizba daidai ne, domin kowa yana da haƙƙi, yana da alhaki a kansa domin kare lafiyarsa da kula da irin rayuwar da yake. Duk da cewa inda aka samu wasu waɗanda aka yi musu ibar kaji aka watsa su a cikin mota yayin da ake kama su daga gurin aikata baɗala, yakan ya ɓata wa mai girma gwamna, inda a lokacin yake ƙasa mai tsarki wato Saudiya, yake ganin wannan abu wanda aka yi a hukumance tsakanin hukumar Hizba da kuma wa'annan mutane masu aikata baɗala, suke ganin cewa abin bai yi daidai ba kuma ya yi muni. Baya ga dawowar mai girma gwamna, ya tattara manema labarai ya gaya musu kuskuren da Hizba ta yi da kuma irin yadda suke da gani ruwa da tsaki akan tsabtace jihar Kano. Mai girma Malam Aminu Daurawa ya riga ya wuce garin Kaduna domin sanya dokar hana auratayya sai an tabbatar da gwajin HIV da kuma gwaje-gwaje da ake yi a kowace state, musamman a faɗin Najeriya, domin gabatar da aure. A yayin da wasu ke ganin cewa wannan rigimar ta kunno kai ne tsakanin Murja Ibrahim Kunya da kuma Malam Aminu Daurawa ko kuma ofishin Hizba na jihar Kano, inda take faɗar wasu maganganu marasa daɗi, a yayin da mutan unguwa suka yi ƙararta zuwa ofishin Hizba domin tana ɗaya daga cikin waɗanda take ɓata wa mutane tarbiyya ko kuma sakin bidiyoyi da maganar batsa waɗanda ba su dace ba. Haka ne ya sanya tuntuni hukumar Hizba ta gayyaci dukkanin waɗanda suke yin TikTok, musamman waɗanda suke jihar Kano, domin tattaunawa da yin maslaha da su a wannan lokaci. Haka ya sa wasu suka ɗauki jawaban, wasu kuma suke ganin cewa za su ci gaba da yi. Ta ba hukumar Hizba ta shata layi ga ɗaukar duk matakin da ya dace ga waɗanda suke ci gaba da irin aikata baɗalar da ba daidai ba a cikin TikTok. Hakan ya jawo hatsaniya tsakanin 'yan TikTok da kuma hukumar Hizba, inda wasu suke koma wasu state ɗin suke ci gaba da sakin bidiyoyi, suke ƙara ɗora abubuwan da ba daidai ba a cikin shafukan nasu. Hakan ya sanya gwamnan jihar Kano ya ba da umarni, ya ce kuma wannan doka yana da kyau a ce ana yi wa mutane adalci before a rinka aikata irin waɗannan abubuwa da kuma maka mutane a jihar domin kai su kotu. Kada dai ku manta kuna sauraron Hausa TV, kuma na subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun wasu.
Akwai wani bidiyo da naga yana ta yawo. An ɗauki hoton wanda nake rayuwa tare da shi a yanzu haka, an je an saka hoton nan sabida kawai son zuciyar wani. Amma tunanin da ya zo kaina, kun san me nake tunani? Mutane shirin da ne kwana biyu ya sa sun manta wace ce ya gamen, wace ce mara kunya. Idan zan je in yi zina gindinka ne gindina ne ko? To wannan baya gabana. Nake ga shi yasa har kuka fara tunanin cewar wai zan zo zan ci uwar mutum, har na gagara ɗaukar wanda nake da shi nake yi har ya min irin wannan abin, na fito tamfurita ta hau a social media, har na tunanin cewar ba zan iya ɗaukan hoton shi ba, ko kuma na san inda yake, a rashin kunya ta ba zan je in same shi ba, ko uban wane ne shi a duniya ko a Najeriya. To kai da kake saka wannan hoton, haɗin faɗa ne naka. Haka za ku gan mu da izinin Allah, kuma mu mutu tare cikin kwanciyar hankali da rufin asiri. Zama ba kuma babu wanda ya isa ya raba tsakanin ni da shi. Ku je ku ta yi, wa'anda suka biya ku haraji, suka biya ku kuɗi, matattun mazaje wanda ba su da zuciya akan ya mace. An zage su, na zage su a titi.
Na zage su a hanya, na zage su a ƙofar gidajensu, na zage su a hanya, amma sun ki fita daga sabgata. Su suke ba ku kuɗi domin saka irin wa'annan abubuwan. Ku ɗauko hoton shi ku ɗora, ku ɗauko hoton shi ku ɗora, ba da lokacin ku. Jahilai. Da kun san yadda nake kallon ku ko? Wallahi kuma kun daɗe da sanin cewa ga baki ɗaya bana kallon ku a matsayin mutane, garori, ajawuna, gidajawa, banzaye wanda kuke da ƙarancin ilimi. Na fita da ku, na fita da waninku. Kun daɗe ba ku saka hoton shi ba da hotona. Idan da shi nake tare kuka ga mun, in ma ba da shi nake ba tare.